To, a 2019 ƙalubalen da aka samu ba a cimma gaci ba, saboda waɗanda suka fito a lokacin nan sun fi ni arziki, sun fi ni abin duniya gaskiya. Ni kuma ba ni da ko sisi, to wa zai zaɓe ni ma? Ni daban da ko ƙwandala. Sai dai a zaɓi wa'incan a bar ni. To wannan matsalar mutane ce, ba sa ganin baka da kila idan ka fito sai su dinga ɗaukar ka mahaukaci, ko bai san ciwon kanshi ba, ko bai da ko sisi ko menene, ba za su iya taimakon ka ba idan ka kai wani limit. Ni dai Hunaiza Abubakar haifaffiyar 'yar Sokoto ce. An haife ni a Sokoto, na yi rayuwata a Sokoto, na yi primary school a Sokoto, na yi secondary school a Sokoto, na yi higher institution ɗina a Sokoto.
To gashi muna kallon ki a cikin manhajar TikTok, yaushe aka fara?
Na fara TikTok tun 2019.
Me ya ja hankalinki kika soma?
Lokacin da na fara TikTok 2019, ba kowane ɗan arewa a cikin TikTok ba, ba kuma mutane da yawa na sani a TikTok a lokacin nan ba. Kawai waɗanda na sani a lokacin nan bai fi su Al'amin ba da su Bado, sai Abis Fulani, sai wasu mata 'yan matsakaita da ba su da yawa, 'yan Kano da 'yan Kaduna. Kwata-kwata dai duk waɗanda na sani ba mu fi mu 20 ba a arewa da ke TikTok a wannan lokacin.
To gashi kin ce lokacin da kika fara ba kowa yake yi ba. Ya aka yi kika fahimtar da al'umma, musamman na yankinki, dangane da wani irin kallo da za su yi miki?
Taɓɗijan. Na sha ƙalubale a lokacin da na fara yin TikTok, ina ɗorawa a Facebook ɗina, ina ɗorawa a WhatsApp ɗina. Na sha ƙalubale da dama saboda mafi yawan ƙawayena su ne min dariya, mutane maza su ne min dariya, irin gani dai ga kamata. To sai aka kasance waɗanda ke min dariya a yanzu su ne a ciki suka biyo ni suma.
To a lokacin daga baya kuma waɗanne irin wato nasarori kika samu da kika fara?
To nasarorin da na samu shine na haɗu da mutane iri daban-daban. Na haɗu da mutane waɗanda na ji daɗin mu'amala da su. Na haɗu da mutane masu mutunci, kuma gwargwadon zarafi a TikTok ana ganin girmana, ana mutunta ni, kuma ana yaba ni a TikTok sosai gaskiya.
Wane nau'in abu kika fi yi?
To in aka sa waƙa, an ka sa waƙa irin ta su Ado Gwanja, ina takawa. Sai kuma in na ga abun da bai dace ba irin haka, nakan iya fitowa in yi magana, amma sai na ga abu mai tsauri wanda yake da ɗan tsauri, yayi ɗan tsauri sosai, nakan iya fitowa a kan shi in yi magana, amma ban cika magana ba sosai.
Kin taɓa cin karo da wani ya ce yana son ki, zai auri Hunaiza?
Akwai mana.
To amma ya soyayyar ta kasance, an ci gaba ko kuwa daga baya an samu rabuwa?
To gaskiya ni dai duk waɗanda nake mutunci da su har yanzu ina mutunci da su. Suna mutunta ni, ni ma ina mutunta su.
A irin comment section ɗin nan, wane comment aka yi maki wanda ya tsaya maki a rai har yanzu kika tuna ba kya jin daɗin sa?
To gaskiya ana min comment, bad comment, amma ni mutum ce wadda ba mai damuwa da abubuwan da duniya irin sosai haka nan ba, wanda idan aka yi ma abu zan riƙe shi a raina ko in bar shi a zuciyata ya dinga ɓata min rai. No, ban iya haka nan, saboda kafin in kawo wannan matsayin na shiga ƙalubale da dama na rayuwa, na ciki da na waje. To kaga na inda sabo ma na saba yin damuwa irin waɗannan da maganganu marasa daɗi. To ban cika damuwa da irin waɗannan abubuwan ba gaskiya.
Ba ki taɓa kafe hoton wani wanda wataƙila ya maki ba daidai ba ko ya yi comment ɗin da baki ji daɗi ba?
Gaskiya na taɓa yi sau ɗaya. Da na yi kuma magabata na na cikin TikTok manya Da na sani tun da farko suka kira ni, suka ban shawara kuma suka yi min magana wadda zai sa in san suna da muhimmanci a wajena, suka yi min kuma na cire. Na nima nima na yi nazari bai dace ba, sai na cire.
Amma mukan ga rigingimu na faruwa tsakanin musamman mata a TikTok. Ya abin yake ne?
To, ka san wani yana da haƙuri, wani kuma ba shi da haƙuri, wani yana ɗauka abu da zafi, wani kuma baya ɗauka abu da zafi. Ya danganta da irin yadda ka ɗau rayuwarka, kuma ya danganta da yanayin da ka ɗau abubuwan duniya gaskiya.
To yanzu da a ce wani ɗan TikTok ɗin zai fito kuma a fahimci juna, yaya za ki iya aurensa?
Lafiya lau zan iya aurensa. Ai aure ba inda baya kai mace. Sannan mace baki san mijinki ba, namiji ma bai san matar shi ba. Ba wanda ban iya aure in dai yana da mutunci, yana da ƙima da idon mutane, yana da kirki, yana da hankali, yana mutunta iyayensa, musamman ma mai mutunta iyayensa. Saboda ni ina mutunta wanda ke mutunta iyayensa gaskiya.
To mun ga ana ce maki honorable. To ya abin yake? An taɓa siyasa ne ko kuwa dai sunan ne yake burge ki kawai kika ga ya dace ki riƙa amfani da shi?
A'a, na taɓa siyasa a lokacin 2019. Ban ma kai haka ba sosai gaskiya. Ba ni da jiki kuma ban kai girma haka ba. Na fito a 2019. Lokacin da na fito a 2019 shi ma na samu ƙalubale ta ɓangare da dama gaskiya.
A me kika fito? Kansila, ciyaman ko kuwa 'yar majalisa?
A'a, na fito House of Representative.
Na yankin ku?
Na yankin mu, constituency mu, Sokoto North, Sokoto South.
To ya siyasar ta kasance? An cimma gaci ko yaya?
To a 2019 ƙalubalen da aka samu ba a cimma gaci ba saboda waɗanda suka fito a lokacin nan sun fi ni arziki, sun fi ni abin duniya gaskiya. Ni kuma ba ni da ko sisi, to wa zai zaɓe ni ma? Ni daban da ko ƙwandala. Sai dai a zaɓi wa'incan a bar ni.
Ba ki nemi mata 'yan uwanki ba sun yi solidarity sun baki haɗin kai?
A lokacin gaskiya na yi kamfe sosai. Abinda ma ba a yi tunanin in ba na yi, na yi kamfe sosai da sosai. Sannan a gidan na je a Liberty an yi fira da ni ya kai sau bakwai a lokacin 2019. A BBC ma haka. Akwai jaridu haka waɗanda aka ɗan sassaka ni gaskiya, saboda mahi yawa akwai mazan da suka bani support, sun so in tafi, to Allah bai ƙaddara ba. Waɗanda za a kira ni a yi fira da niya saboda a ɗaga ni a lokacin nan, to ba haka Allah ya so ba gaskiya.
Na to an ci gaba da gwagwarmaya ta siyasa ko kuwa kawai daga lokacin sai kika haƙura gwiwarki ta yi sanyi?
To gaskiya da na fara a lokacin nan muna ciki, to ka san ana haɗaka jam'iyyu idan aka zo zaɓe. To a lokacin nan sai muka yi haɗaka da APC. Lokacin nan muka yi haɗaka da ranka ya daɗe Baba Alu magatakardar Wamakko. A lokacin nan jam'iyyar mu ta yi haɗaka da APC.
To a yanzu kina yin siyasar ko kin aje gaba ɗaya kin haƙura?
Gaskiya tun 2019 ban ƙara fitowa ba saboda rashin samun goyon baya da rashin ba samun haɗin kan mutane da na ga kamar basa sun fi dibin masu arziki fiye da kai ma.
To irin ubangida ɗin nan baki samu wanda zai tsaya miki ya riƙa fitar da kuɗi ba misali?
Ka san arewacin mu na wajajen mu can ba irin Kaduna ba ce da sauran wurare da ake supporting ɗin mata akan irin waɗannan abubuwan ba. To mu ba a cika supporting ɗin mu can ba gaskiya. Ban samu wanda yayi supporting ɗina ba. Amma da na samu a yadda na fito a 2019 na yi farfaganda sosai, na yi poster, na yi banner, na yi me duk inda ake liƙa ta Honorable Aminu Waziri, nan ma ana laƙatawa. To da na samu ko a 20 wannan zan yi, to ban samu ba gaskiya.
To misali a lokacin baki samu wani ɗan kuɗaɗe ba waɗanda za ki rage raɗaɗin abin da kika kashe, ɗan abin da kika kashe?
Gaskiya ban samu kuɗi ga hannun kowa ba, sai dai magatakardar Wamakko. Shi da muka je wurin shi na batun haɗaka, gaskiya don ta taimake mu ya ba mu kuɗi. Ya ce mana idan Allah ya yi sun ci, za a ɗan ba mu wasu muƙamai. To a lokacin 2019 Allah bai yi suka ci ba. To inda na samu kuɗaɗɗaki a Not to Throne, irin NGOs haka masu taimaka ma mata, to su na samu, su Not to Throne, su Women, su YAF, to can na samu irin idan aka gayyace ka ka je wani wuri haka, ka zo meeting ko menene, to za su biya maka kuɗin jirgi, za su biya maka kuɗin abinci, za su kama maka hotel, komi za su yi maka. In kuma ka zo a mota, za a lissafa mita kilomitar da ka yi daga inda kake, za a baka kuɗinka. In ka koma gida kuma gaskiya suna ɗan turo maka wani abu. To a nan gaskiya na samu kuɗi.
To ana ganin kamar mata akwai ƙarancin gwagwarmaya musamman na irin waɗannan abubuwa domin ganin cewar su ma an dama da su. A ƙarshe me za ki ba mata shawara?
To ai wannan shawarar ba ta mata ba ce ba, shawara ta mutane ce, saboda suna ɗauka abu ƙarami su ga kawai ba zai kai ba. Ba wanda Allah zai yi ba zai kai ga gaci ba. Duk abin da ka gani ƙarami, wata rana shine babba. Duk abin da yake da rashin samu, wata rana za ka ga ya samu, kuma wata rana zai baka tsoro. Abin da ya baka tausayi, wata rana tsoro zai baka. To wannan matsalar mutane ce, ba sa ganin baka da kila idan ka fito sai su dinga ɗaukar ka mahaukaci, ko bai san ciwon kanshi ba, ko bai da ko sisi ko menene, ba za su iya taimakon ka ba. Idan ka kai wani limit da sun taimake ka, su da kansu in ka yi ba daidai ba, su za su fito su yi maka magana, saboda me? Su suka zaɓe ka. To kaga za su iya yi maka magana saboda ka gyara ko ka canja ko ka taimake su. Amma mutum ya ba su kuɗi ya zaɓe su, ko ya ba su kuɗi ya mu kaga babu damar da zaka fito ka yi ma mutum maganar ya canja ko ya gyara ko ya yi ba daidai ba, saboda sayen ka yayi. Wannan kuma su suka saye ka, saboda su suka kai ka inda baka yi tsammanin ka kai ba. To wannan zai sa su yi maka magana ka gyara gaskiya.
To masu bibiyar ki a wannan a TikTok, wani saƙo kike da su?
To masoyana na ciki da na waje, na gabas da yamma, kudu da arewa, ina muku fatan alheri, kuma ina godiya da goyon bayan da kuke min da shawarwarin da kuke bani. Na gode sosai da sosai. Allah bar zumunci.